Rayuwar Hasiya story time. Hasiya ta kasance matashiya wacce ta taso a garin Bauchi a local government ɗin Azare. Tace mahaifinta ba mai kuɗi bane, hasali ma basu da komai, daga ita sai mahaifiyarta sai kuma yayunta, amma kuma suna iya ƙoƙarin su domin nuna mata soyayya, sannan suna iya ƙoƙarin su domin yin mata duk wani abunda ƴa na mace take da buƙata. Tace tunda ta taso mahaifinta baya son laifinta ko kaɗan, duk da idan tayi laifi ana mata faɗa, sannan ana ɗaura ta a hanya, amma fa mahaifinta idan ya wuce nasiha baya son a taɓa lafiyanta. Tace tana da yayyi guda biyu maza, sannan mace guda ɗaya, amma wannan na macen tayi aure ne a garin Kaduna, don haka bata tare da su. Tace tunda ta taso mahaifinta, kamar yadda ta faɗa a baya, baya son laifinta. Yayyinta maza ma sunyi tsayin daka a kanta, sai dai rashin arzikin su shine kawai matsalar su, amma baya ga haka basu da matsala, domin mahaifinta yana kasa koli ne a kasuwan Azare a ɗan ƙaramin rumfan shi. Rumfan ma yana yi ne kusa da abokin sa da ya ɗan san masa guri yake kasa kayan sa. Ganin irin halin da suke ciki ne na rashin kuɗi yasa mahaifiyarta ta fara shawarar ɗaura mata ko da tallan ruwa ne ta dinga kaiwa. Sai dai yayyinta basu yarda da haka ba, mahaifinta ma bai yarda da haka ba, amma kuwa kun san mata sai a hankali. Haka mahaifiyarta ta san yanda tayi ta samu wanda zata dinga bata ruwa mai sanyi, in ya so in sun dawo sai su cire uwar kuɗin su bawa wannan matan, sannan ita kuma ta cire riban. Duk da mahaifinta bai sani ba, yayyinta maza ma basu sani ba. Tace a ranar da mahaifinta da tallan ruwa a kasuwa, ba ƙaramin tashin hankali akayi ba. Tace abunda mahaifinta da mahaifiyarta basu taɓa yi ba shi suka yi, domin kuwa yayi mata faɗa sosai, yayyinta ma basu ji daɗi ba. Tace sai dai ita kuwa bata ji daɗin yanda mahaifinta ya saka mahaifiyarta a gaba yana mata faɗa ba. Duk da ta fahimci mahaifiyarta akan tana son rage wa mahaifinta wani abun ne yasa ta ɗaura mata tallan, amma kuwa mahaifinta idon shi ya rufe, domin kuwa ya ce shi sam baya son haka. Tace ba wai fa basu da dangi bane, suna da ƴan uwa masu arziki daidai gwargwado wanda zasu iya taimaka musu, sai dai kash, wa'innan ƴan uwan nasu basu da niyyan taimaka musu, hasali ma ba'a cika wani yi da su a dangi ba, dalili kuwa mahaifinta bashi da shi, sannan kuma mahaifinta ya auri mahaifiyarta ne bisa ƙin jin shi, domin kuwa tace a tarihin da mamanta ta bata, mahaifiyarta tace mata mahaifinta ya aure ta, iyayen shi basa son ya aure ta, amma yayi biris ya kashe kunnen shi, duk hana shi da aka yi ya ƙi ya ji, sai da ya auri mahaifiyarta. Tunda kuwa ya auri mahaifiyarta, kowa ya cire hannu a kan shi, aka daina kula su. Idan ma suka je cikin dangi sai hantara. Haka yasa mahaifin nata ya ce wa mahaifiyarta su dawo garin Azare da zama, bayan ya tattara duk wasu kuɗaɗen sa ya je ya ɗan saya musu ƙaramin gida a nan Azare, suka koma da zama. In dai wani abu ya taso, idan suka sani suna zuwa Bauchi domin taya ƴan uwansu murna, amma kuma ko sun je, da zuwan su da babu duk ɗaya ne, domin zaku gani kamar ana yi kamar irin ai bamu gayyace ku ba. Haka yasa mahaifinta, da yake shi mutum ne mai zuciya sannan mai neman na kansa, yasa su suka daina zuwa. Tace tunda aka haife ta, ita dai da wayonta sau ɗaya suka taɓa zuwa cikin dangin ƴan uwan mahaifinta. Tunda suka tafi kuwa basu sake zuwa ba. Sai dai mahaifinta in wani abun ya taso zai je in ya ji, amma kuwa ƴaƴan shi ya hane su da zuwa, domin kuwa ya ce shi bashi da wanda suka fi mishi ƴaƴan shi a rayuwa, da su je a wulaƙanta su gwara shi ya je a wulaƙanta shi. Shi dai ya san duk yi dai ya sauke haƙƙin zumunta a kan shi wanda ya rataya a kan shi. Tace mahaifinta shine ɗa na huɗu a cikin iyayen shi, amma kuwa haka duk suka juya mishi baya, sai na mace ƙwalli ɗaya tal wanda take zumunci da shi, kuma ita ma ina ga don bata da kuɗi ne yasa suke zumunci, domin ita ɗin ma ba wai wani kuɗin take da shi kuma ba wani kuɗin mijinta yake da shi ba, amma sauran alhamdulillah, duk da ba za a kira su masu kuɗi can ba, amma kuma sun fi sauran domin suna da shi babu laifi.
Sun fi ƙarfin cin su, sun fi ƙarfin shan su, sannan sun fi ƙarfin abunda za su sa na yau da kullum. Sannan wasun su suna da motocin hawa na kansu. Don haka kun ga ai masu kuɗi za a kira su. Asalin mahaifinta kuwa da yake kasa kayan ƙoli a kasuwa. Labarin true life story ne, labarin Asiya. Don haka za ku kasance da ni domin jin yanda wannan labarin zai kasance. Abun al'ajabi, abun tausayi da wasu kuma darasi a cikin shi. So ku kasance tare da ni